Duk wanda ya san ƙananan hukumomi a baya ta sha bamban da yanzu. Idan mutum kurma ne ya shiga, ya san ta canza. Haka idan mutum makaho ne da ya laluba, ya san ta canza. Ka in ma mutum bai ji bai gani, ko ƙanshin da ke tashi a ƙananan hukumomi, ya san ya bambanta da baya. To da wannan ba za ka taɓa haɗa wannan gwamnati ƙoƙarin da take yi ba akan gwamnatocin baya. So ya kamata al'umma, idan har za su saurari abu, to su ɗauka da kunnen basira kuma su sa ilimi cikin shi, saboda shi duk wanda yake da abu guda uku, ko hasada ko adawa ko ƙiyayya, ba zai taɓa yaɗa abin da yake mai kyau ba. So ya rage ga al'ummanmu mu ɗauki abin da zai taimake mu, ya kuma amfani a gare mu, ya ciyar da mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'ar jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya da kuma jama'ar APC. Saboda shi gida gidanka ne, kuma an ce ba a taɓa barin abin da yake na iyaye da kakanni. So mu 'yan APC ne kuma ba mu da kamata. Da farko sunana Honorable Nuhu Umar Sani Kankara, wanda aka fi sani da ɗan amanar Jobe, kuma shugaban ƙungiyar Grassroots Mobilization for APC da jihar Katsina baki ɗaya, wadda take yada da kuma wayar da kan al'ummar jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya kan ƙoƙarin da gwamnatin APC ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Radda da Najeriya ga baki ɗaya ƙarƙashin jagorancin President Alhaji Bola Ahmed Tinubu GCFR. So akwai ɗan tsokaci da zan yi kafin mu shiga cikin hirar da za mu yi kan shirin da ya gabata, wanda na ce ba taɓa yin gwamnati wadda ta samu matasa suka samu kulawa kamar wannan gwamnatin ba, kuma na ce ba taɓa yin gwamnati wadda mata da masu buƙata ta musamman suka samu kulawa ba kamar wannan gwamnatin. So abin da nake nufi, su jama'a alƙalai ne, kuma in mai magana wawa ne, mai ji ba wawa ba ne ba. So don haka da abin da aka faɗi sun san daidai, sun san ba daidai ba. Idan muka ɗauki daga jihar Katsina, ba a taɓa samun gwamnati wadda ta kalli masu buƙata ta musamman ba, ta yi masu ofis kacokan, ta ba su dama, ta ɗauko wanda zai rinka sauraron kokensu yana kaiwa ga gwamnati kai tsaye. Sannan a Najeriya ga baki ɗaya akwai ofis wanda ofis ne aka mahimmanta kuma aka ɗauka mahimmanci kamar sauran ma'aikatu, wanda aka yi mashi suna da masu buƙata ta musamman. Haka su ma mata an yi masu ministry, ma'aikata tasu daban wadda take kula da su, kuma ake ba su wani percentage mai ƙarfi. Haka matasa, idan ka ɗauka tun daga gwamnatin jihar Katsina da gwamnatin Najeriya ga baki ɗaya, duk wanda yake kallo, yake ji, yake sauraro ya san wannan abin da aka faɗa haka yake a Najeriya da kuma jihar Katsina ga baki ɗaya. Sannan idan muka koma a ƙananan hukumomi, duk wanda ya san ƙananan hukumomi a baya ta sha bamban da yanzu. Idan mutum kurma ne ya shiga, ya san ta canza. Haka idan mutum makaho ne da ya laluba, ya san ta canza. Ka in ma mutum bai ji bai gani, ko ƙanshin da ke tashi a ƙananan hukumomi, ya san ya bambanta da baya. To da wannan ba za ka taɓa haɗa wannan gwamnati ƙoƙarin da take yi ba akan gwamnatocin baya, saboda akwai abin da al'umma za su yi kallo su duba a kan shi. Idan aka ce ana gaya maka wani abu, so ya kamata kai ka sa ilimi da tunani a kan shi, saboda idan ka sanya ilimi da tunani, shi zai sanya ka yanke hukunci, ka ɗauki abin na ɗauka ne ko kuma na yaddawa. Idan kai amfani da wannan, zai taimaka maka ka kawo wani sauyi ko wani ci gaba wanda ba kai kanka kaɗai ba, 'ya'ya da jikoki 'yan baya za su amfana. So da wannan idan al'umma suka yi amfani, za a samu nasara da alfanu akan abubuwan da ke faruwa. Saboda yanzu jihar Katsina idan muka ɗauka, akwai diagnostic center da aka yi a nan Ahmadu Rimi, wanda aka fi sani da orthopedic. Idan ka shiga ka ga aikin da aka yi, ba a Najeriya ba, a Afirka gabaki ɗaya ba a taɓa samun inda aka yi ma huɗar lafiya ta samu tagomashi kamar abin da aka yi a jihar Katsina ba. So ya kamata al'umma, idan har za su saurari abu, to su ɗauka da kunnen basira kuma su sa ilimi cikin shi, saboda shi duk wanda yake da abu guda uku, ko hasada ko adawa ko ƙiyayya, ba zai taɓa yaɗa abin da yake mai kyau ba. So ya rage ga al'ummanmu mu ɗauki abin da zai taimake mu, Ya kuma amfani a gare mu, ya ciyar da mu baki ɗaya. Saboda idan muka ɗauki abin da wanda yana da wani abu a cikin ran shi zai faɗi, so zai gaya maka abin da ba zai ƙarfafa maka gwiwa ba akan taimakon gwamnati, saboda ita gwamnati ba abu ba ne wanda mutum ɗaya zai yi, kowa sai ya kama. So da wannan nike dan yi ma mutane ƙarin bayani, su tsaya, su natsu, su saurara, kuma su san me son su, su san inda za su yi akan abin da zai taimake su.